Kuma a lokacin da aka zo musu darajar naira da bacin an zuwan Babangida ɗin, maimakon a gina wannan abubuwa na masana'antu da muka zo da shi. Na ka zo da proforma invoice ta miliyan 100, an baka LPO akan miliyan 150. Kana murna in ka kashe maimakon abu da duk abu za ka kashe ko bai miliyan 110 ko miliyan 20 ba, za ka ci riba 30. Ka je ka zauna a banki, an maka duk abin za a an ce confirmed irrevocable letter of credit, ka yi signing, an yi stamping. Kana barowa kuma ba fa awanni ba, a bugo maka waya daga banki a ce sa yanzu yanzu nan gashi shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa dalar da aka canja ta akan naira 1 dala 1, yau an ce dala 1 ta zama naira 4. A lokacin Babangida shi ya fara rusa dala naira, ya fara karɓo bashin IMF, kuma da ake ta ginawa aka kai yanzu. Shi ya san ni, na san shi, ya san na sani. Ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan Maitama Sule, ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan sakataren gwamnatinsa Aliyu Jama'a wanda ya mutu, ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan Abdulkadir Ɗantata. Har Umar Dambo da yake Zaria, na je za mu yi mitin mu uku kamar haka. Ina zuwa da waya a hannun ashe da Babangida ke haɗa ni, ce gashi gashi ina so in zo ya ganni. Na ce to kafin lokacin na yi tafiya ta. Dan irin wani abubuwa ne wanda yake ai lalata shi ta kawo mutanen banza suka zama su ne mutane a idan mutanen kirki. Shi isa tilas ne mai tunanin meye makomar al'ummar nan ta Najeriya, musamman mu 'yan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk wanda ka sani in ya isa ya ce min tun mutu yanzu, ko kuma ya ɗauki raina ya kai ubansa da ya mutu ya dawo, in ina son uban nasa. Ƙaryar banzar waye ba zai mutu ba? Na ga maka Tafawa Balewa ya mutu, Sardauna ya mutu, Murtala ya mutu, Sani Abacha ya mutu, Umar Yar'adua ya mutu. To waye ya rage kuma sauransu? Ko kuma waye zai ce bai isa ba zai bai yadda ya mutu ba? Ko kuma waye zai ce abin da shi da duke da isa ta mana? Ko kuma ya ce a canya ba zai biya mu ba? In su ba su yadda akwai Allah akwai tashin kiyama, mu mun yadda. Inda mun daka ta tasu mun ɗauka haka ne, wallahi ba su isa ba, ƙarfi suka bi mu ko wayo. Saboda haka magana ce abun ma da ka nema ta halale ka da Allah ya ce ya ajiye arziki a siye da siyarwa, ya ce in ka samu shi baka, kuma ice ga za ka ɓatar. Ka taimaki ƴan uwa, ka taimaki dangi, ka taimaki maƙota, ka taimaki abokai, ka yi tarbiyyar ƴaƴanka, ka fidda zakka. Zakkan nan 1 bisa 40. In kana da miliyan 40 ta shekara, ka ware miliyan 1 ka bayar. Kuma Allah ya gama ga irin waɗanda mutane za ka ba, ba wanda ka ga dama ba. Shi kuma zakkan nan duk malamin da ke karanta zai ce ina karanta maka aqimu salata wa ayitu zakata, aqimu salata wa ayitu zakata. Sau 82 Allah ina ambatan sallah zakka sallah zakka sallah zakka a cikin Alƙur'ani. Amma ga malamin da yake yin zakkar, waye ba shi da nisabin zakka? Wala ka shi ne mu fara ta kansu, su malaman inda cikin nutsuwa suke, su ne abun koyi, za su koya masu mulki, su koya masu arziki da shauran al'umma ƙasa, musamman talakawa ɗalibansu. Saboda haka magana ce na cewa yanzu farawa daga malaman addini, kuma daga waɗanda suke malaman jami'a ɗin wanda suka yi da imani da addinin Allah.
Na'am.
So su ga to yaya Allah ice, yaya za a yi, ta ina za a fara. Sannan mu zo tun da Buhari ya kafa kwamitin bincike, an yi masa binciken gwagwab. Ya ɗaura kusan kowa an banda mutum uku.
Mm.
Na eh?
Mutum uku wane ne?
Shi ne Shagarin ai da Adamu Ciroma da Bilyamin Usman. Ya kasance duk aka tsare kowa, ice duk suna da laifi.
Mm.
To kaga abin da ya kawo shauƙin al'umma kenan, suke ganin ashe idan da Buhari ya zo a siyasance kuma wanda yake zaɓarsa aka yi, zai mana tsarkin wankan tsarki gaba ɗaya.
Mm.
Tsarkin kari da tsarkin dauɗa.
Yanzu da ya zo bai yi ba?
To ina tsarkin yake yanzu? Ba shi ya buɗe ƙofar?
Ya ce canji ya fara daga kaina da kanka. Domin 'yan Najeriya duk su gyaru ba.
Kaga na gaya maka na farko tukuna, in ma baka san tsakaninmu da shi ba, na gaya maka da mu muka yi tsarin masana'antu tsawon kusan watanni.
Na. Na.
A lokacin da ya fara mulkin soja a 1984, shekara 41 babu yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma na san shi kudda kurmin zazzauna da shi ba su ɗaya ba su biyu ba. Duk iyalinsa da ƴan uwansu ba wanda bai san ni ba.
Uban Mamman Daura, Malam Dauda Daura, Buhari ya ɗauke ni a mota mu biyu mun je asibiti duba shi, ba da lafiya, yana kwance akan shimfiɗa akan gado. Ice na kawo maka Abdulkarimu ne zai gaishe ka, tashi zaune saboda ina jin maganganu bai san ni a fuska ba. Inin kamun addu'ar da yake in ɗansa iya wannan addu'ar zai albarka. Saboda sun ɗauka cewa maganganun da ta yi a lokacin da aka yi wa Buhari juyin mulki kamar saboda shi ne yi. Ni kuma a lokacin da cewa wallahi ban ma san Buhari ba su kashe shi ba. Na ga Buhari ai. Na ce ban san ina da rai ba. Na ce abin da ke bakin ciki, muka tsara masana'antun nan, tsarin masana'antun nan wanda yake inda an ɗabbaƙa shi ko an da aka maka juyin mulki su sun gudanar sun ɗabbaƙa shi, da duk abin da muke buƙata a ko ina a duniya ba ma buƙatar za mu yi shi da kanmu a nan Najeriya. Na ma da misali da wato ma'aikatar kera makamai da muke da ta a Kaduna da aka fara tun a lokacin Sardauna Sir Ahmadu Bello tare da Brazil da India. Ya kasance yau Brazil da India su tasu suna nukiliya, suna kera jirgin sama, jirgin ruwa, jirgin ƙasa, jirgin ƙarƙashin ruwa, motoci, babura, duk wani injina da masana'antu ɗirka ɗirka. Amma mu an mai da su masana'antar kujeru kuma baban gida. Kuma a lokacin da aka zo rusa darajar naira albacin an zuwan baban gida ɗin, maimakon a gina wannan abubuwa na masana'antu da muka zo da shi. Na ka zo da proforma invoice ta miliyan 100, an baka LPO akan miliyan 150, kana murna in ka kashe maimakon abu da duk abu za ka kashe ko bai miliyan 110 ko miliyan 20 ba, za ka ci riba 30. Ka je ka zauna a banki an maka duk abin za a an ce confirmed irrevocable letter of credit, ka yi signing, an yi stamping. Kana barowa kuma ba fa awanni ba a bugo maka waya daga banki a ce sa yanzu yanzu nan gashi shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa dalar da aka canja ta akan naira 1 dala 1, yau an ce dala 1 ta zama naira 4. Kai kuma da kyar ka haɗa naira miliyan 100 ɗin, kai ma ba ka da su, ba ka fi abin da kake da shi bai fi 70 ba. Ya kasance sai da ka ba da duk abin da ka mallaka na da kadara aka cika maka da sunan rance, dan in ka warware tun da kuɗin ta hannun zai biyo su ɗebi nasu su baka naka. To ka gaya mun ta ina ka fara. Kuma uwa uba wani ina da miliyan ɗaruruwa ma a banki, an ce banki ya rushe. Ka gaya mun mutum in dai ba wato tsaure ba wani ka tafi da cek ɗinka, ka da miliyan 500 a banki, za ka je ka ɗebi miliyan 350 ka biya kuɗin kaya, ga shi motoci sun zo ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa ya sauka a gaɓar ruwa, za ka ɗauki ɗin ka biya. A zo ka je a ce gashi banki ya rushe, an rufe, an sa sarƙa da ɗan mukuli an abin nan, sai ɗan sanda ina yau da rifle. Ka gaya mun in ba mai yaure ba sai ka faɗi maka mutu a wani lokacin ko kuma jikinka ya shanye. To duk Allah ya tsallakar da ni irin wannan. To babban abu da ke tun rana kake ganin ni nake yin wannan. A wannan yanayi na zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu a lokacin su Aminu Ɗan Tata, su Isiya Karabi, su Bawa da Basi, su Baban Ila, su Baban Begu da dukkan waɗansu za kalle su iyayena. Ko ba yadda ba mu yi ba, ban yi da Aminu Ɗan Tata ba, shi ya kamata shugabancin nan, mun kori su ra'a zo imana saboda gashi iga mun kablu da badi jirgi abun a kaina. Saboda ka duk wani shiga masifa a ciki tana duka na a ƙirji in ga kamar ubana a kaiwa. Saboda ni ne shugaba, ni suka sa a gaba, ni nake zuwa kowane ministry da ya shafi abin da ya shafe su. Ni nake zuwa gun kowane shugaban kasa akan abin da ya shafe su. Ni nake zuwa gun kowane minista akan abin da ya shafe su. Ni nake zuwa gun kowane permanent secretary akan abin da ya shafe su. To nawa ma ai ɗauri ne, ina shekarun suke, ina abin da nake da shi in an kwatanta da su. Saboda haka irin wannan abubuwa shi ne ke ganin cewa wato sun riga sun abin nan, wato tun da aka kawo Obasanjo da sunan ƙungiyar asiri, kuma wanda tun a lokacin Murtala aka tabbatar Obasanjo ɗan ƙungiyar asiri ne. Murtala ya sa hannu ice ran kaza ga watan kaza an kori Obasanjo daga soja kafin lokacin aka kashe Murtala. Wannan ina gaya maka, gaya kowa ka ce Abdulkarim Ɗayyabu ne ya gaya maka, ga hoto na ga gashi. Tunda mai tabbatar da shi ne shi kuma shi a conference kuma wa na ne da uwarsa da uwata, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, ina gidan a Abuja, a Lagos. Aka zo Murtala bacin yayi wannan an kashe shi. Obasanjo ya zo ya sai da zai yi saboda ya san wa'in sun san abin da yake akwai. Amma kuma shi ne mataimaki tila ya gaje shi.
Shi ne isa Shehu Musa Yar'adua ya samu damar da iwulgin fawa fiye da duk wani mataimakin shugaban ƙasa da aka taɓa yi a Najeriya. Oh, Allah kaɗai ya sani. Amma dai ka tabbace an ce Murtala Obasanjo ɗan ƙungiyar asiri ne. Kuma Murtala da izo da zai fara mulki da iga cewa ina so ya canja alƙalin alƙalai a Najeriya, ya ɗauko Muhammad Bello da Kaduna ice izo izabe masa wato alƙalin alƙalai na Najeriya baki ɗaya. Ice a ba zai iya ba. Ice ga jerin waɗanda suke gabansu su 12 ringis. To amma bincike ya tabbatar duk ƴan ƙungiyar asiri ne. Duk ƴan ƙungiyar asiri alƙalan da suke tsakanin wannan da Muhammad Bello. Wanda su suka fi cancanta daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan sai wannan har zuwa kan Muhammad Bello.
Shi yasa Murtala ya ɗauke su ya ɗauko wancan.
Sai a'a, da ƙarshe kafin da Murtala ya gamsu baya da za a yi, sai Allah ya sa akwai wani daga Trinidad da ita taɓa zama alƙalin alƙalai a wata jiha a nan Najeriya. Sai aka tani tun da ya taɓa zama alƙalin alƙalai a jiha, sai izo kuma ila a Najeriya, ɗan wata ƙasa, shi aka fara. Sai da Murtala ya mutu, sannan Muhammad Bello ya kai matsayin da za a naɗa shi alƙalin alƙalai sannan ya zama. To kaga har yanzu alƙalan nan ana zargin su da diyo, kuma da bakin suke faɗa su yan ƙungiya asiri ba wani ƙoya suke ba, saboda sun rena kowa. To kaga irin akwai tsarin Allah, akwai wannan? Kaga in muka zo muka dawo kan tsarin Allah tunda shi ya halicce mu ce ga da zami. Kaga in mutum ya sata sai a yanke masa hannu. In ya kashe mutum a kashe shi. In ya yi zina a yi masa rajamu a jefe shi. Haka duk irin laifin da ka yi, Allah ya tanadi in ka yi ga laifi kaza a kashe ka. Ga irin abin da hukunci za a yi maka. Kuma in ma kisa ne na jefewa, sai in ka taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure sai a musu wannan rajamu. Amma yanzu a zo a ce kawai an zo da wani abu wai human right. Idan aka kashe uwarka aka yi zina da ƴarka, in ka bi kaji ba za a yi maka daidai da abin da ke na haƙƙinka ba, saboda su human right ne, ba za a kashe su ba su. Kai ba human ba ne, kai ba ka da right. To kaga wannan ai halaka ta wuce ba a zo a faɗa. Tun da gashi a zo a gani ne, gashi kowa yana ji yana gani. Saboda haka magana ce ya kamata a ce duk abin da aka yi mana mu ce ba mu yadda ba, ga abin da Allah ya ce, inda babu wani abu na Allah sai mu haƙura babu da zabi. Amma tun da Allah da kansa ya tsara mana da yake so mu rayu, kuma duk ga irin abubuwan nan, kuma ga malaman addini, Nuhu ba ɗauka ya kai Central Bank aka buga masa stamp, aka ba shi tala, izo ya tara yan jaridu iga musu ice na ga muku gashi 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 gashi, kuna ganin kamar tatsuniya, ga wani ban san shi bai san ni ba, ba dangin iya ba na baba ba, ban ba shi ajiya ba, ban sai masa da kowa ba, ya ba da dala miliyan 15 na menene, kuma zai kyauta da dala miliyan 15 ga wanda bai sani ba, ba ajiya ya ba shi ba, ba wani abu ya san masa ba, nawa yake da shi kuma ya aka yi samu. Amma James Ibori ƙarshen ta a nan duk kotan ƙasar nan saboda ƙungiyar asiri ya kasance aka ce ya yi free, sai da ita gudun ita fi Ingila, shi kuma Nuhu Ribadu aka rinka neman sa, shi ma ya gudun hijira Ingila, da suka haɗa shi aka ɗaure James Ibori shekara 10. To ka gaya mun yaushe za mu ta zama a irin wannan yanayi? A lokacin Babangida shi ya fara rusa dala, naira, ya fara karɓo bashin IMF, kuma da ake ta ginawa aka har yanzu. Shi ya san ni na san shi, ya san na sani. Ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan Maitama Sule, ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan sakataren gwamnatinsa Aliyu Jama'a wanda ya mutu, ya yi ƙoƙarin ya mallake ni ta kan Abdulkadir Ɗan Tata. Har Umar Dambo da yake Zaria, na je za mu yi mitin mu uku kamar haka. Ina zuwa da waya a hannun ashe da baban gida ke haɗa ni, ce gashi gashi ina so in zo ya gani. Na ce to kafin lokacin na yi tafiya ta. Irin wani abubuwa ne da na dakata tasu da ni ma na ɓata rubi tun ina da biliyoyi da irin wannan ƙazantar. Allah ne ya tsarkake ni kuma na gode wa Allah. Ina fatan Allah ya sa in cika da imani. Saboda haka magana ce na ga maka ga Nuhu Ribadu, ga Farida Waziri, ga DSS shugabanninta a yanzu na yanzu. Tunda ministar Buhari ta kuɗi ita so ta gaya duk duniya, ta ce fiye da 95 na kuɗin man Najeriya jigajigan gwamnati suke sacewa da sojoji da 'yan sanda, ba ta ambaci DSS ba. Saboda haka nake da hope akan DSS da Nuhu Ribadu Da Farida Waziri da kuma su tunanin iri-irinsu in akwai wanda suka sani, su tunanin ya za a yi sirricin au da mutanen kirki a zo in su ma ba su gurɓata irin yadda Buhari canja ba. Da fatan Allah ya sa wannan fata nawa i bayyana in ga faruwar haka, mu zo mu haɗu, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarfin hali da na imani, mu zo mu tsamo kitse daga wuta. Ai duk abin da ka sani, ai na gaya maka, in aka ce ga farkon abu, wa san ƙarshen sa? Yanzu ba ga daga hawan wannan kuma abubuwa sun daɗa ci gaba. To wai san abin da aka kulla, an riga an kulla da Yahudawa sai da suke so za a yi. Yanzu Buhari ai sai da ya wata 3 da rabi, kwana 105 a wata ƙasa wadda su ba shi da lafiya. Da ya dawo ma har aka riƙa cewa sunansa Jibrin daga Sudan saboda surku dudu. To ni sai da zauna ina maganganu da shi na fahimci cewa ba wai Jibrin ɗin ba ne, ba wai ɗan wata ƙasa ba ne, shi ɗin ne dai Buhari. Saboda muna yin maganganu in ya tuno mun, ya tuno da abin da muka yi na baya tsawon lokaci. Ba wani ba ne, shi ɗin ne. To in ma surkulle, in ma wani tsafi ne, in ma menene, ya kamata in an wa limamin ka tsafi kuma ka bi shi a tsafai, kai ma tsafin aka yi maka? To ni ban a yi min tsafin ba, kuma Allah ya tsare ni. Dan me ni kaɗai na fahimci cewa Buhari ba daidai ke tafiya ba? Amma kowa ya tsammanin Buhari zai zo ya tafi daidai ne. Yanzu in yaushe za ka yi tunanin Buhari lokacin da yawancin mulki zai kawo wai mawaƙa da political jobbers, ma'aikatan siyasa, zo su kafa kamfani kawai ka biya su kuɗi su zage wanda ba ka so, su ci mutuncin wanda ba ka so, su tozarta wanda ba ka so, don ka ba su kuɗi da mota ko kwangila. Don irin wani abubuwa ne wanda yake ai lalata shi ta kawo mutanen banza suka zama su ne mutane a idan mutanen kirki. Shi isa tilas ne mai tunanin meye makomar al'ummar nan ta Najeriya, musamman mu 'yan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Tunda yanzu gashi Buhari ya ja hankalin mutane daga irin abubuwan da yi a baya, ya tura ɗauko masa Umar Duku a akwati daga Ingila. Bello Maitama ya gudu wato Los Angeles a America, duk akan laifin da ake zargin su. Da su biyun nan sun fi kowa barna a cikin gwamnatin Shagari. To kuma yanzu ga abin da ya faru, ga Diezani Madueke ta tafi da kuɗin da za aka ce zai iya yin kasafin kuɗi na Najeriya na shekara 5 ko fiye, har ita bai kamo ta ba. In ma banda sauran daura suka je suka ƙara Barna Dawaki da su Sabi Itinde da su Abba, yaransu da aka dasa masa tun a lokacin wato PTF. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ike abin da ya kamata yanzu a zo a kafa kwamitin bincike na mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki, in zo in binciki duk abin da ya faru tun daga zuwan Buhari bacin Shehu Shagari, tun da shi ya yi wa Shehu Shagari bincike, to shi ba a bincike wannan lokacin da dalilin sa aka masa juyin mulkin har zuwa yanzu da ake mulkin nan, a ga me da me ya faru, kuma su waye suka fara da shi, ko me wanda yake ba daidai ba, ya za a gyara. Duk abin da ka san an ƙwace ko an sace, a zo a bincika wanda suka sace su a kwato. Ya kasance duk da isar wanta tun daga wancan lokaci zuwa yanzu a ƙididdige a ga me Allah ya ce a biya diyar rai, a tunani daga kuɗin da a kwato a biya diyar rayuka. Duk kuɗin da ake ce an ciyo bashi, a ina suke, me aka yi da su, wanda aka rabe a zo an kwato su daga hannun wanda suka rabe a junansu, a zo ko a biya, fara biya da kuɗin da aka kwato, ko kuma mai ban gishiri in baka manta, duk ma wani abu manta da kowace irin kuɗi na ko ina a duniya. Tunda an san dai kimar kuɗin mai, an san kimar kuɗin injina da ake can. To ka kira daga kai injin ka zai kaza, ni mai na ganga kaza zai kaza, ba ni wannan abubuwan, ni kuma ka ɗauki wannan. Idan ya kasance muka dogara da wannan arziki da Allah ya mana, tunda ba abin da Allah bai mana ba na ni'ima. Ya ba mu mai, ya ba mu dema, ya ba mu gwal, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu dabbobin kiwo, ya ba mu tsirrai, ya ba mu bishiyoyi, ya ba mu duk abubuwan da su yi mana maganin kowace irin cuta a duniya. Sai dai in mun kasa sarrafa su yadda Allah ya ce a sarrafa su, sannan su yi magani.
Saboda haka tila mu zo mu tunanin yaya za a yi a samo wannan mutane da za su zo ba su da kowane irin tabo, a naɗa su ne members na wannan kwamiti su yi binciken nan, su zo a hukunta komai a bashi. Tunda in ma ka ce Buhari shi dan soja ne ya yi bincike na ƙwaƙwaf har ya tsare shugaban ƙasa da kowa da kowa. To a lokacin da aka yi gwamnatin PRP a Kano, lokacin Malam Aminu Kano, an kafa kwamitin bincike na filaye, Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration, a ƙarƙashin mai shari'a Justice Layola, kuma ina daga cikin mutanen da suke members da ni muka bincike.
Menene fatanka a ƙarshe?
Fata na Allah ya sa wannan irin fafataka da ake yi yau ku zo, waɗancan su zo, waɗancan su zo, tunda ba ka tata kuka neme ni cewa ga abu fa ya taso ya kamata in ce wani abu gashi kaza kaza kaza. Allah ya sa wani alheri ne gagarumi daga Allah ya tumɓuko ku kuka zo kuka same ni, kuma ina nan ban yi tafiya ba, kuma lafiya ta kalau, kuma na samu dama nake dan gaya muku kafin mu dora akan irin abubuwan da zan iya tuna nan gaba. Kuma da fatan Allah ya sa ina nan, kuna nan, muna nan, duk gyaran nan zai yiwu. Allah ya sa muna damar za mu taimaka gyaran ya yiwu. Muna fatan kuma duk malaman da suka san cewa sun bar Allah su dawo gurin Allah. Duk wanda suke biye da su su san cewa suna bin abin da bai kamata su dawo kan hanya madaidaiciya.